Bari in shiga ɓangaren babban yayan duba shi yanzu.
Ok, ba matsala.
Bari in ɗan buɗe miki ki gani sosai.
Kai kuma daga ina?
Jabir kenan. Welcome to our kingdom. You are highly welcome.
Sannu.
Yawwa, ni nan da kika gani akwai karatu, akwai kai, akwai kwanya.
Shikenan?
A'a, akwai aiki a aikace.
Haka ne, gaskiya ne.
Baƙuwa muka yi kenan. In ba damuwa, da Allah ya sunanki.
Eh dama, daga tambayan suna sai kuma cewa ina son ki. To ni na yi kalar ka ne?
Me laifi a ciki?
Haba malam.
Yanda kike zabgegiyan nan ni ma kuma gani ina ga na yi ba matsala ba ne.
Dan Allah malam ya ishe ka. Ka ishe ni da surutu, me haka ne dan Allah? Haba.
Me haka? Wani irin abu ne wannan?
Me na yi da na yi mai? Baki ga wannan mutumin ba gaba ɗaya a hargitse ya shigo min ba? Wai yana tambaya ta sunana? Na san daga irin su ne za su ce wai suna son ka.
Ana son ki. Ke asuwa za a so ki?
Me yayi zafi baiwar Allah daga gaya miki gaskiyan abin da ya faru?
Kar ki damu. Baƙo ki ce kar a samu matsala. Na ɗan fita ne. Ki ji da ita ba matsala.
A'a. Ikon Allah.
Ba matsala. First attempt kenan. Za mu daidaita.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Haka ka iya dai. To gajiya ga ta ku gaisa.
To. Salamu alaikum malam. Na'am. Ina gajiya? Kuna nan ƙalau? Ya gida ya yaran? To madalla ya damuna? To madalla. Eh. Wallahi kuwa to ba komai ai. Sha'anin aiki ne ai. Na ɗauka tare za ku zo ai. A to ba komai ba komai. Madalla an gode fa Allah ya saka da alheri. To ba damuwa. To sati biyu? To shikenan Allah ya nuna mana. Allah ya sa a yi da mu. Allah ya kai mu lokacin. Madalla, to madalla an gode, an gode to gata.
To shikenan mun dawo. To. Malam kenan na koma ni ce wakiliyarsa kenan.
To gata eh. A to ai ke ce wakiliyar mana. Ai zama in ya zama dama haka ne an zama ɗaya fa.
To dama dai yaran nan kin ga ai shine dai waliyin nasu.
Shi ne waliyinsu. Ƙwarai da gaske.
Kuma gashi abu ya zama tuwo na mai na dakan daka shi kan daka dan kaɗan baki.
Tankaɗan bakin gado.
To Allah ya sa yin na Allah ne. Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin amin. Amin.
Wai ni ku tsaya kuna bani mamaki. Wai akwai yin da ba na Allah ba ne?
A'a.
Kin ji dan Allah.
Ai duk abin da kika ga ya faru daga Allah yake.
Yawwa.
To ai ji na yi kuna ta wani maimaita magana, kuna ta wani maimaita magana.
A'a. Kin san yadda abin yake sai haƙuri fa.
A'a kai haba.
Da Allah kaki damu.
Kai haba.
Ki yi haƙuri da Allah.
Haba wani irin damuwa kuma me amfanin gogayyar a duniya?
Haka.
Ai ba ka shiga kai aji ba ne karatu. Ai in dai ka san yadda zaka zauna da jama'a a nan karatu yake.
Hauna haka ike.
Hajiya aiki sai ki goda Allah. Tunda an ce sirkar taki aiki kaman jaka.
Ke ki to dan Allah da Annabi baran ma.
A'a ba dai jaka ba. Ai ɗan mutum kafi ɗan kare. Ya za a haɗa mutum da jaka?
Gaskiya.
Akwai dai aiki gwargwadon ikonta. Za ta yi shi iya ƙoƙari, akwai ƙoƙari kan yarinyar nan. Akwai ƙoƙari.
Gaskiya, ƙwarsiya kan. A'a.
Kin ga in ta zo dai ta mana wanke-wanke da share-share.
Wallahi a'a, har kayanki ma za ta wanke. Wallahi bayan shara da girki har kayanki za ta wanke. Na yarda da tarbiyya ta ai.
Ke. Hajiya anti.
Na'am.
Kin ga ba kin zo kin gaishe su ba? To dan Allah dan Annabi ki tashi ki tafi.
In tashi in tafi?
Eh.
In fita daga gidan kenan?
A kin ji ko? Kin ji rashin fahimta ko?
Fahimta fuska.
Wa zai kore ki a gida? Ci ne ki tashi ki koma gurin ki. Sai zubo zance kike kamar kin faɗo daga sama. Ina dalilin irin wannan lamari ne?
Kar ki damu, ai ina jin an ci kai ne ai. Ai da magana ba kai ba kafa.
Ki yi haƙuri da Allah, kin ji, kar ki damu da Allah.
Kar ki damu. Ya ba Hajiya.
Ku yi haƙuri.
Ai kin san ai kalmar da Bahaushe yake, kowa ka gani a duniya wakilin gidansa.
Ƙwarai da gaske, wannan haka yake.
Wallahi.
To Allah ya sa mu dace.
Ai ba da abin damuwa ba ne wannan. To ina wannan tafi zaran ta zo mu tafi, ita kuma mana ta yi ciki.
Ga ta bizara ga jaka.
Ke Shukura!
Sannun ki da shigowa.
Dan Allah kin yi abinci? Yunwa nake ji.
Inda kika je ba su baki abinci ba?
Sun bani, na ci, amma gaba ɗaya ya zazzage. Kin san me abin haushin? Gidansu bene biyu ne. Ka rinƙa hawa kana saukowa ka rinƙa duk abincin da na ci wallahi ya zazzage. Ni yanzu yunwa nake ji, ki taimaka.
Ina Umma? Ya na ga kin dawo ke kaɗai?
Ina dai na haɗu da baba. Su za su je gaisuwan mutuwa, ni kuma na ce bari na yo gida saboda yunwa nake ji.
Okay. Kuma ya na ga kamar ranki a ɓace, me ya faru?
Ba wannan yayan mijin naki ne shashasha ya ɓata min rai ba. Kawai daga zuwa wurin gidan nan nasu kawai ya biyo ni, baby saurara, wallahi ina ganin ki hankali na ya tashi, wallahi na ji kawai ina ƙaunar ki. Ki ji ba ko aikin yi ba shi da shi, hatta aiki ba shi da shi, wai amma a ce ƙazami da shi, wai ni yake so, dan ma ya samu wannan mijin nan naki ƙaninsa ya rufa masa asiri, ya kalle ni ya ce ni yake so, ya min adalci kenan.
Dan ya ce yana son ki, me a ciki?
Kinga so haɗuwar jini ne, ni kuma gaba ɗaya jini na bai haɗu da shi ba, gaba ɗaya na tsane shi, ba na son shi, kuma ba za bayan da ma za a yi na so shi.
Allah ya kyauta. To ke banda abinki a haɗa mu gida ɗaya dan ya ce yana son ki sai in ga ba wani abu ba ne. Gashi gidanmu guda da ni da ke. Ke ma ki samu mijin nan ki lallaɓa ki aure ki shiga mu yi zaman mu hankalin mu kwance.
Ni kawai abin da na sani ba na son sa, kuma jini na bai haɗu da shi kwata-kwata ba.
To da me jinin ki ya haɗu?
Abinci da kika dafa.
Yana kicin.
Yau matsa in je in ɗauko.
A'a, ba godiya da turewa.
Ina yake?
Kuma kamar kin san wallahi abincin nan yau ina kyautata san zai yi daɗi sosai.
Kin san wallahi yunwa nake ji. A wani dawo ɗakin mama.
Na ganka haka. To, ka gani dai ko? An riga yanzu an gama komai na ƙaninka. Nan da sati 2 za a yi aure. Amma a gaskiya raina bai yi daɗi ba. Na so ya yi auren, amma na fi so a ce kai babba kai ka fara yin auren nan. Amma abu ya gagara, ba yadda zai zan yi ne kawai.
Hajiya, kullum magana auren nan da ake, ni ban ga ta yadda za a zo a yi auren nan ba. Ni ya zan yi ne aure ne wato dan Allah a haka. Kawai ni na haƙura, ni a bar magana auren nan.
Ya za ka ce abin magana aure? Hmm? Wani irin abin magana aure yake?
To ai lokaci ni dai bai yi ba tukunna, in Allah ya ka lokacin wata ran kamar yau ne, ni dai bayan da za a yi na je neman aure yanzu ni a haka.
Don ka ma nemi auren yanzu ina wa zai aure ka? Ba ka da aikin yi.
Ni ba yanzu na san ba mai karɓa ta in ba Haulatu ba.
Wace ce Haulatu? Wa wata ka samu mai suna Haulatu?
Haulatu dai ta nan gidan ita ce kawai dai ga ta nan, ita duk da bani da ko sisin ita dai a haka kin ga tana so.
Ta nan gidan? To ba zai yiwu ba, gara ka zauna ba kai auren ba akan dai ka ce Haulatu ce za ta aure ka a cikin gidan nan yadda muke tare da su a cikin gidan nan da uwarta da ba shiri muke da uwarta ba. Ban yarda da wannan ba. Babu wannan tsarin. Yawwa, in za ka sake magana ma ka sake.
To ai Hajiya na ga kin damu ne aure, to tunda dai baki yarda in aure Haulatun ba, a neman mun kanwar mata Haris dan in ya so shikenan sai a yi da ita.
Kanwa mata Haris kana son ta?
A in aka tuna min ita ba matsala.
Tuna maka ma za a yi? In ba son ta kake ba me na tuna maka sai ka ƙyale ka je ka nemi wacce kake nema kake so ka aura.
To ai ina ganin kawai za ta yi ta ma.
In dai kana son ta, kana son nata?
Za a ƙi ta ba yanzu.
Eh?
Ai za ta yi ai.
Na to shikenan, in dai kana son ta ni zan je in yi magana, ai gare ita so dubu da wata Haulatu. Ka ji na gaya maka.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sani.
Yawan sannu ko
Ina gajiya.
ba gajiya.
Ya aikin talaka.
Wallahi zan ɗan fita ne.
Dama ina son mu haɗu ne maka jaje.
To, jaje na me kuma?
Na auren da za a yi maka ga wacce baka so mana.
Gaskiya ne, to ya aka kika sani?
Yaya kenan. Muna gida ɗaya a ce ba zan sani ba? Ai dole zan sani.
Gaskiya ne, to ya zan yi? Kin ga ai babu yadda zan yi. Saboda Hajiya ta riga ta takura, ita tana so. Ita ta maƙale sai an yi abin, tunda ita tana so ta ƙwalla faranta sai an yi. Ni kuma na rasa yadda zan yi. Kin ga ya zan yi? Dole ne haka zan haƙura.
A'a. Idan ni ne kai, wallahi ba zan taɓa yadda a aurar da ni ga wanda ba na so ba.
To, kamar yaya kenan?
Abubuwa da dama mana.
Abubuwa da dama.
Iye.
To kamar me kenan?
Yaya ka fa za ka nemo.
To gaskiya ne, amma fa kin sa ni a hanya. Yanzu dole in san dukkan abubuwan da ya kamata in yi. Domin gaskiya ba na son sabgan nan. Kuma ko da ta zo gidan nan ba za ta ji daɗin zama da ni ba. Saboda gabaki ɗaya ba ta cikin zuciyata ko da sau ɗaya ne. Saboda haka za ta ga abubuwa daban-daban waɗanda ranta baya so. Allah ya sani.
Zai fi dai ka nema kanka mafita.
Shikenan, na gode.
Sai ka dawo.
Na gode.
Waye?
Na'am, sannu dai. Yawwa, yawwa, yawwa. Sannun ku. Ya am ga mana. A ce wannan mun yi abin nan.
Tafiya haka bakatatan ba sanarwa?
To ya za a yi?
Sannu zuwa.
Ai kaman duk gida ne a yau ha mana.
Sannu zuwa.
Ina ruwa, ina gajiya, lafiya lau.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Lafiya.
Ya gida, ya ayyuka?
A lafiya godiya.
To madalla.
To me na gaisawa akan hanya? Ai kamata ya koma ɗaki a gaisa ko?
Ai zance a kuma bai taso ba.
To.
A inda na fito ai sai gona. Ina ana tana ana jira na ma'aikata.
Agogo sarkin aiki.
A'a, ba haka ba ne ba.
Ya ka da gaskiya da muna.
Mutane suna jira na. Ai kika ba zama bai kama da ba.
A'a, ƴan mata.
Eh wallahi Hajiya.
Yawwa.
Hajiya, ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau, ina gajiya.
Da zuwa.
Na amma uzuri. Da abin da aka yi na goyi baya.
Ba damuwa.
Sai ki gaya mu.
Shikenan za a tafi gun aiki.
Eh, eh.
To ai yayi kyau, kin san damuna.
Ba komai.
Kin san mutum yana kusa da gurin ya fi sauƙi.
Wallahi. Yanzu haka ma na ke jira.
Eh to.
Kware kware kuwa kuma.
To shikenan, a da lafiya.
Madalla, na gode.
To ba damuwa.
Na gode.
To madalla. Madalla yawwa. Sannu.
Hajiya, Hajiya babba.
Na'am.
Yau ke ce a gidanmu?
Yi mana.
Ai na ɗauka ba kya zuwa gidan talakawa.
Ikon Allah, kin ji ta ko?
Ai kin san ta, kin san ɗaya ga sallah aka haife ta in baki manta ba, shi isa duk harkar wasa yarinyar nan ta iya ta.
Eh. Allah sarki, da yake kin san ranar sallah ana ta annashuwa ana farin ciki.
Wallahi tana durowa kawai ta biya rima ita.
To ai zuwan ma naki ne.
Ni kuma?
Eh?
Me na yi?
A'a, ba abin da kika sai alheri. Alheri ke tafa da ni.
To kin ga, tunda har gashi zuwa ma ya zama naki, ki yi sauri ki dafa wa Hajiya shayi. Kin san ita a duniya yadda kika san baƙo Balarabe haka take shayi ne abincinta.
Shayi da tsakar rana?
To ra'ayi kukan jaki, in ya ga dama ya in ya ga dama ya shiru.
To shikenan, bari in ɗan ɗora abu akan wannan ɗina saboda ba network, zan kawo mata yanzu.
Yara dai da waya ne ba sa gajiya.
Kamar da jinin su take aiki, wa in waya na ko wuta ce fa ba a kawo sai ki ga sun yi kamar za su yi.
Allah sarki.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Gaskiya ka bani mamaki. A yanda muke ne da kai. A ce har ka saka a je a nema maka aure ba tare da na sani ba. To ni ya za ka yi da ni?
Da a ce idan na baki amsa abin da kika tambaye ni za ki yadda, da sai na gaya miki.
Ina sauraron ka saboda na san baka ƙarya kuma ba za ka fara ba.
To alhamdulillah, na ji daɗin jin haka daga gare ki. Haulatu, sanin kanki ne tun ƙuruciya har.
Har zuwa girman ki muna tare da ke a cikin gidan nan, kuma ba wata kyakkyawar jituwa ce tsakanina da ke ba a lokutan baya. Amma a yanzu na tabbata ko da ban furta miki da bakina ba, kin ga zahiri dangane da yadda alaƙa ta kulla tsakanina da ke kuma kyakkyawa da sakin fuska da komai. To amma a ɓangaren mu ne kawai hakan take faruwa. Tsakanin Hajiya da anti dangantaka ƙara tsami take. Ko a yau sai da na nuna wa Hajiya cewa ke ce ra'ayina. To amma Hajiya ta sake ƙi ƙasa-ƙasa ta nuna rashin amincewarta. Kuma kullum Hajiya ƙara hura wuta take ita dai na aure duk da ta san cewa ba ni da sana'a. Shi yasa ne wannan kan da garken na ce ta nema min aure a inda ta je ta nemo Haris. Na san ba za a bani ba. Na tabbata idan an je ba za a yi nasara ba. Ta yaya za a yi nasara? Ba za a yi ba.
Ta yaya kai ka sani cewa ba za a karɓe ka ba?
Saboda ba ni da sana'a. Wace mai hankali ce da tunani za ta yi karatu ta san rayuwa ta yadda ta auri mutumin da ba zai iya ci da kansa ba balantana ya ci da ita. Ba ni da komai. Gida kawai da muka gada shi ne. Amma kin san ba ni da komai.
In kuma ta karɓe ka fa?
Ba zai yiwu ba. So abin da ya sa ni hakan shine idan har ta ci gaba da nema min aure tun tana so na yi, ta ga ana ta rejecting ɗina, nan gaba za ta fara jin tausayina. A wannan lokacin duk wanda aka kawo min ta yi za ta karɓa. To kin ga ba ni da ta tafi kusa da ni sama da 'yar uwata.
Allah ya sa.
Kin faɗa ko rana?
Wallahi.
Wallahi bare lokacin damunan nan kin ga rana ta buɗe ta rufe.
Ai kin san kuma ranar damuna tsafi ne da ita a jiki. Wallahi Allah.
To bari ta bi zaro ta kawo miki ruwan zafi.
To ai kafin ta kawo akwai abin da ke tafe da ni.
Alhamdulillah.
Ina ran da kuka je?
Eh.
Ai Jabir.
Eh.
Ai ya ga Shukura yana ganin ta sai ya ji kuma ai yana son ta.
To Allah sarkin da ya isa.
Dama kin san an yi an yi auren nan abin ya gagara sai ce ba yanzu ba ba yanzu ba. To ni dai da ya ce ya ganta yana so baki ji ma daɗin da na ji ba. Na ce alhamdulillah ai duk gida ne duk ɗaya ne. Ba matsala.
Masha Allah.
Aure idan ya tashi sai a haɗa duka ai komai. In Allah ya yarda.
Kin san shi Allah duk da inda ya so ya ikonsa zai markaɗa ya yi.
Eh. Wannan haka ne.
Kin ga dai yanzu wannan abu ya zama duk tuwo na mai na.
Wallahi. Gaskiya ne.
Gaskiya na ji daɗin wannan al'amari.
To.
Na ji daɗin wannan al'amari. Kin ga ya tattara su gaba ɗaya a kai su gida ɗaya matar wa da matar alaikum.
Shikenan. Shikenan an gama. Amu alaikum.
Yawwa. Ina zai?
Hajiya.
Lafiya.
A maman zoɓo ne kuma yana da sanyi sosai.
Ai kin san kuma ni ba na shan zoɓo Shukura.
A ce ki kawo shayi ki je ki ɗauko zoɓo ki kawo.
Mama na ga rana ake yi. Yanzu ya kamata a ce a dafa mata shayi cikin wannan rana? To ni wallahi ko gidan wasu na je aka dafa shayi mai zafi cikin wannan uwar ranar sai na watsa wa mai shi a ido. Haba. To dai za zoɓo. Na ga Hajiya wannan zoɓo da sanyinsa. Saɓanin wanda kika bani. Lemun da kika bani ranar da muka je gidanku na ga ba sanyi amma ni na yi ƙoƙari na kawo miki abu mai sanyi ya kamata ta karɓi ta sha.
Ke ba na son shashanci. Ba shayi aka ci ba ya za a saki abu kuma ki yi abin da ba shi aka saki ba.
Mama ni fa ba abin da aka sa ni nike yi ba, abin da ya dace ni shi nike yi. Na ga wannan zoɓon mai sanyin shi ya dace ta sha, ba shayi mai zafi ba. To na ga dai mama daga ma gida take ko Hajiya ba a dafa miki shayi kin sha ba? Yanzu kawai dan ana son a wahalar da ni cikin ranar nan a ce na je na ɗora shayi bayan ga zoɓo mai sanyi? Ai ba ai min adalci ba in aka sa na shiga kicin cikin wannan ranar mama. Ba min adalci. Za ki sha ko ba za ki sha ba Hajiya?
Ai ba na shan zoɓo.
To dama shi kaɗai ne ya rage kara nai kawai na kawo dama ban yi niyya ba wallahi.
Ba damuwa ki sha abinki yan albarka.
Yawwa mama na ji kuna ɗan tattaunawa ne. Ko in zauna a yi da ni ne don ta ce fa wurina ta zo kuma bata ce da ni komai ba ko Hajiya?
Ba komai ai tunda ina magana da mamanki za ta gaya miki ko ma menene.
A'a ta zauna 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 mu yi da ke. Wallahi zauna ni kuma ne zaman yan bori a kai. Ke dan kin gane miki dariya shikenan kuma abin naki dan ana cewa ɗaya ga sallah aka haife ki. Wannan yarinya wasan ta yayi haja. Ki fa yi haƙuri hajiya.
Ba komai. A'a ba komai ba komai.
Dan Allah ki yi haƙuri.
A'a ba komai ba komai. Gara in koma ba wani abu. Anya kuwa wannan abin kina ga zai yiwu kuwa?
Insha Allahu. Ai kamar yadda na gaya miki yarinyar nan kin ga wasan ta yayi yawa ne. Amma ina ganin Shi fa so ba abin da baya sa, kin san ƙarfinsa. Idan ka ce nan za ka yi, in so ya ce maka juyo yi nan, wallahi sai ka bi.
Wannan haka ne.
Ina ganin insha Allahu wannan duk ba wani abu ne za ta gyara.
To.
Barkwancinta ne yayi yawa.
Ba komai, kin san na mai barkwanci dama haka yake.
Ki yi haƙuri fa, bari in dafo miki ki sha ruwa.
A'a da ba komai, ba komai, ba komai.
Da kin bari wallahi akwai taliyar Hausa na jiya da kaina na murza ta a inji ta fulawa zalla.
A'a, ai ba komai dama. A'a. Ba komai, ba komai. A ƙoshe nake alhamdulillah, ba matsala. Dama ba wani abu. Salamu alaikum.
Gaskiya ban ji daɗin abin da kika yi min ba. Ki ajiye wayan nan ko in rangaɗa ta da ƙasa yanzu in tarwatsa ta a nan wurin.
To mama, mai na yi?
Kamar ya miki kai, biki ma san abin da kika yi ba kenan, mara mutunci. Kawai mata ta zo ana magana daga magana ta zo nema wa ɗanta aure, ki ta caka mata magana.
Mama, da fa a ce ban kai mata wani abu ba, da nan ne ban mata adalci ba, amma ai na kai mata wani abu. Eh, yanzu abin da na kai mata ai ya ishe ta ko?
Wani abu ta ce miki ta zo nema a gidanku? Ita maganar neman aure ta zo yi. Ina so ki sani in kin manta. Mijin matan nan amini ne ƙudda mai gidan nan, ba wanda yake jin sirrinsu kafin ya bar duniya. Ita kuma matan nan akwai sirri mai ƙarfi a tsakanin da ita da ba wanda ya san shi. Amma har ki kalli idon tsabar idon gyatuman nan, ki kama gaggaya mata magana, anya kina son rayuwa ta yi kyau kuwa? A riƙa fa kiyayen manya.
Mama kina ji? Ina sane na yi mata wannan abun.
Kina sane kamar yaya?
Saboda ni na gaya mata. Mama, tun ranar da muka je gidansu na ga wannan yaron nan nata, na ji gaba ɗaya ni na tsane shi, gaba ɗaya jini na da shi bai haɗu ba. Kuma mama baya aiki. Yanzu wanda baya aiki ta ya zai kula da rayuwar shi ballantana ya kula da naka? Ni kuma rayuwa mai daɗi nike so ba rayuwan wahala ba. Babu abin da yake da shi banda bokon da yake takama da shi. To kana ka yi boko baka da aikin yi, me amfanin shi? Ai ba shi da amfani ko kuwa mama?
Wa ce miki bai da sana'a? In ma bai da sana'ar aikin san dai dole mutum ba zai kwanta ba. Dole zai nemi abin da zai rufa a kansa asiri. Kuma ga ƙaninsa ina da shi.
To mama, ba don wannan ɗan uwan nasa wallahi ko abin sawa ba zai samu ba. Saboda yana nan zaune cikin gidan nan ba abin da yake yi sai yawon banza.
Ina mai tabbatar miki in ma har ba shi da ita, Bahaushe ya ce wai ƙashi ƙashi ne. In Allah ya ƙulla auren ku jinin ku ya haɗu, za ki ga nan da nan ya yi arziki ai.
Mama kin ga, ni wannan mutumin ba na son shi. Shi yasa na yi wa mahaifiyarsa wannan magana. Kuma ina sane na yi mata wannan abubuwan don na san wannan zuwan gidan da take yi ba fa wai tana neman matan da za su auri 'ya'yanta ba. A'a, tana neman su waye ne za su zo suna mata girki ta baje ta ci. Ni kuma ba zan iya ba.
'Yan aiki ko?
Eh, 'yan aiki take nema.
Kamar ya 'yan aiki?
Saboda ba ta da 'ya'ya mata.
Na uwarki. A'a, yarinya duk inda aka kwano miki sai kin kwana, in yan aikin take nema ni zan riƙa zuwa in nema ta. Wallahi sai kin je. Ko gawar ki ce ki sani sai na kai ta wannan gidan. Mara mutunci, ana zaune duk ana abu dan a tare a rufa kai asiri. Amma ke saboda tsabar rashin kyau wallahi ko ki daidaita fuskar ki ko in shigo wannan ɗakin wallahi in miki bugun ƙaura. Ta miki rama a kadan ubanki. Haba dan Allah.
Gaskiya yarinyar nan ta ce min mutunci. Gaskiya ban ji daɗin abin da aka yi min ba a gidan nan.
Hajiya, haka zaki haƙuri. Shi sa na gaya miki ni na san zai wahala a je neman min aure a tambayi sana'a ta ba ni da sana'a ba a samu akasi irin wannan ba.
To ai duk laifinka ne. Ai duk kai ka jawo min wannan cin mutuncin.
Ni ba tun da ta zo gidan nan dama na ga yadda kanta yake tsalle na san akwai matsala.
Shi yasa ka haɗa ni da ita ta je ta ci min mutunci. Saboda ka san kanta na tsalle.
A'a, ba haka ba ne Hajiya, ta yaya zan ce a ci miki mutunci? Ni dai kawai dai ni na gaya miki ni na san dai lallai za a iya samun irin wannan matsalolin dai. Amma dai yanzu kin ga da kika je kika gani, to nan ma da take kin ga 'yar gidan Aminu yake ga abin da aka yi. To kuma na san dalili. To bare kuma ga wanda ba a sani ba.
Ai ina gama auren nan na Haris barin shi za a yi.
A'a Hajiya, ai ba za a yi haka ba. Shi su ina laifin su. Ni gaskiya ina ganin bai kamata a dalili na kuma shi ya samu matsala da nasa ba. Kuma babu ta yanda za a ce da ita wadda zai aura da wannan yarinyar a ce halin su ɗaya.
Shi yasa ni fa nake ganin kawai a haƙura a jira a ga lokaci, idan Allah ya sa na samu sarari ni ma ne aure na irin nake cire ni yanda nake so kowa ya auren sa. So ni ba zan so in dinga wani auren dumbula dumbula ba, ni kawai a takure yanda kowa ke jin daɗi ke fanta masa, ni kuma a ce ban abun nan ba.
Mm. Ya yi daidai. Ka kyauta. Dama haka kake so, kuma ka samu. Ko? Haka ne mana. Haka ne.
Allah ya kiyaye gaba.
To amin.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
A kai kai kai, a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanikin ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 Ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
Au, ashe kina nan. Da zan yi ɗaki.
Wallahi mama ina ta rarragewa.
Wai shi wannan aikin naku, ka je ofis ka yi, in ka taho gida ba za ka huta ba? Ka koma kamar wani agogo kenan ko yaushe a cikin aiki?
Kuma sai ana yi ana ragewa, kin san abubuwan nan sai a hankali.
To yanzu dai kin ga magana dai ta kan kama aure ya taho. Don haka ina ganin dole wannan abubuwan ki rage. Saboda kin ga yaran nan dai na fara fahimta kamar ba son aikin nan fa yake ba. Tunda kuma dai kin ga Allah ya masa sutura ya rufa masa asiri daidai gwargwado, mutum zai iya riƙe kai kula da komanka. Ina ga ki fara baya-baya da aikin nan, ki fara cire shi da kare kafin a zo rai ya ɓaci koko.
Wallahi exactly, ni ma fa na ji ƙishin ƙishin akan baya son aikin.
Yawwa.
Wallahi na ji. Amma ni ma ina da dama wani nazari a kaina akan dama idan an yi auren zan zauna da shi in fahimci ya yake. Mutumin da zan iya barin aiki domin shi ne ko yaya. Kin san dai wannan aikin Umma yana taimakon mu.
Gaskiya ne.
Idan kuma na ga wanda za a samu matsala ne, to Umma kin san dole za a ci gaba da aiki. Kin san akwai abin da permission ɗin da ake ɗauka a office, leave without pay.
To.
So idan na ɗauki wannan permission ɗin, so bayan biki na fahimce shi, na gane ya yake, ya movement ɗin shi yake, in ya cancanci na bar aikina domin shi, sai na bari. In kuma akasin haka, Umma fa dole za a ci gaba da aiki saboda rayuwa na yau da gobe.
Wannan kuma wata sabuwar dabara ce.
Wallahi dama ana yi.
To hakan ne, amma ni kaina ina goyon bayansa. Ba na son in ga mace tana galasusu a layi. Ba na son in ga mace tana wani yawon aiki, amma a wannan rayuwar da wannan zamanin da muke ciki aikin macen ya zama kamar dole ne. A cuɗi guna da man jikinta. Tunda rayuwar ta koma duk cuɗani in cuɗe ka. Amma in har mutum zai iya maka komai ɗin ya ce ka bari, sai ka haƙura.
Ta, kuma dai za a duba a gani insha Allah.
Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ina wannan ƴar uwar taki?
Tana ciki.
Yanzu na jefa tukunya ta kawai ina buɗe tukunya na ga in gaya miki ta wawake ta. Ni wannan yarinya ko dai tsutsa ciki ce da ita macijin ciki.
Ai ba irin gashi kika je neman auren ga abin da aka yi. Wancan ɗin ma ba lallai ne su baki ita ba.
To ki hana. Ki je ki gaya musu kar su bayar. Kin ji ko? Ke anti, wallahi na gaya miki ki daina min irin wannan shishigin fa. Wani irin abu ne hakan nan?
Hajiya, ai abin yana min ciwo ne.
Ya?
Hajiya, ga yarki tuwo na maina, sai abin da kika ga dama shi zaki. Kya je ki je wajen inda za a wulaƙanta ki?
Ba na so na yi abin da nake so na yi. Kuma arziki ba lalle ne sai an ci arziki a gida ba. Na waje ba za a ba su ci arziki ba sai na cikin gida kawai. Ha, yau na ji wannan abu haka kin ishe ni wannan naci haka sai ka ce damban kuturu.
To, haƙurin fa dai ba zai yiwu ba ne tunda dole ne in gaya miki gaskiya.
Haba, wannan naci da me ya kama?
Anti, ki zo kin yi baƙi.
To ga ni nan zuwa. Hajiya, gaskiya nake gaya miki. Hajiya, ki dai yi tunani. Ga arziki a gida ba za a kai ma waje ba.
An ki ai tunanin. Ai wannan mai ya ce ki kika kama mutum ba ki sake shi wallahi. Ina dalili? Haba. Sai ka ce dole.
Haɗuwar jini.
Shukran. Shawara na zo na baki.
Wace iri fa?
Akan maganar da na ji ɗazu kuna yi da Umma. Kin san fa duk abin da babba ya hango, To idan bawa ya natsu, ya yi tsam da ransa, wallahi akwai alkhairi a cikinsa.
Anti Zara, ke kanki kin san bana son wannan mutumin, kuma babu abin da zai sa ni na so shi. Kin san idan ma na ji sunan shi, raina ɓaci yake.
To,
Ni fa ba abin da zai sa na so shi, domin ba shi da aikin yi, ba shi da abin hannu. Gwara ma ke naki yana da abin hannu. Kin ga kuwa ni kuma me wanda zai sa ni na ji daɗin rayuwa nake so, ba wanda zai sa ni na yi wahala ba.
Ke yanzu ban da abinki. Mutum da bai yi karatu ba ma yana yin arziki a rayuwar duniyar nan, ballantana mutumin da yake da masters a hannunsa wanda at any given time job zai iya zuwa masa.
Anti Zara, ke fa ban mamaki. Ban taɓa ji kin yabi saurayin da yake zuwa wurinki zai aure ki. Ban taɓa ji ba, amma sai gashi kina yaban yayan shi. To ko dai kina son sa, kin gani fa ban son shi nike ba. In kina so, za ki iya exchange, ba wani abu ba ne.
A'a, me ya kawo haka kuma daga shawara?
Ko ba haka ba? Kin gani maganin nan ma ta ɓata min rai, ni fa na ɗauka abinci kika dafa kika kira ni in zo mu ci.
Seriously?
Seriously?
Ha? Fine, da kwai abinci a kicin. Na dafa, idan za ki ci ki je ki ɗauka, da kwai saura ai.
To, za mu yi selfie?
A'a, ni ba zan yi ba, ba zan ba da ni za a yi selfie.
Don Allah Aunty Zara, zan yi posting ne fa.
A'a, ba zan yi, wallahi ba zan yi.
A'a, malam.
Na.
Lafiya tun da zan ina ɗaki nake ta ji sai tsaki kake ta yi. Me ya faru? Yunwa ce?
Wallahi ko ɗaya ba yunwa bace ba. Ai ni duk a cikin damuwa nake. Tunani ne kala kala, amma kin ga da auren yarinyar nan? Da auren Zara? In ji zo sai kawai da kowanne shi ne kawai ke tunani na. Na zaɓa in ma zan bullo sai in kula sai in ware.
Allah ya sauwaƙe. Ni kaina wannan abin yana cikin min rai, amma kawai matsala ɗaya ce. Na san ita dai Zara kalar tarbiyyar da muka bata, na san ita bata da matsala. To amma matsalar ni yanzu tunani nake malam, idan fa har Zara ta bar gidan nan, shikenan nauyi ya ƙaru a kaina, ban da sakat kenan. Saboda ita wannan sha girgirbau ɗin ka san dai ba abin da za ta yi. Tsintsiya wannan ba za ta iya ɗauka ta share maka gida ba. Aikinta koyaushe da waya a hannunta tana TikTok. Ta yi ta ɗaukar hotuna tana tura wa duniya, ko kuma ta yi ta bidiyo tana wani raye-rayen banza. Malam, wannan tarbiyyar ban san inda ta samo ta ba, mu dai ba ita muka bata ba.
To, Hajiya, yanzu dai abin da za a yi, ita tarbiyya dama ita kike mata. Ita kike wa babbar, ita ma ƙanwarta. Haka za ki mata. Yau da gobe sai Allah. Abu da ke yawa ta ɗauka kan ta ɗauka take yi, ita ma ƙaramar ki bi ta da haka. Za a dace insha Allah.
To malam, ai na ga dai duk tare aka musu tarbiyyar nan, kawai dai ma ba da hali ya riga mahori. In ba haka ba yarinya da ka san kadangaren gobara kanta sai girgidi yake. Ka ga haukan da ta min kuwa a gidan Hajiya Sa'adu muka je. Ta kwabo wata magana malam yadda ka san ƙasa ta tsage nutse, haka da Hajiya Sa'a ta zo gidan nan ma haka yarinyar nan ta min wannan haukan. Kawai ni yanzu fargaba ta ɗaya kar wannan abin nata ya shafi zaman 'yar uwarta a cikin gidan nan.
To fa amma ala kulli halin ai dai ba daina za a yi ba. Kamar da ake shawo hannu baya rabewa a yar. Ko ki dama ni ina da tambaya kan nan. To amma dai ki kula abin da ake ta babbar ita ma abin da haka. Kuma ina tabbatar miki da zamanta a can insha Allah. Kar ma ki samu ɗar a cikin zuciyarki, babu abin da ya faru. Zama za su yi lafiya. Kin ga dai yaron nan muna masa kyakkyawan zura ma yara kirki ne. Ita kuma Zara mu ne masu ba da shirya ma kirkinta da biyayyarta. Ba wata matsala.
To Allah ya sa hakan. Allah ya sa hakan, ita kuma ma Allah ya shirya ta ko da shirin kusa a buhu ne.
Shirin dai irin dai Allah dai shirya kawai yawa yi mana.
Ai tana da matsala ne, sai dai Allah ya duba. Yanzu malam, to za ka shigo ciki ka ci abincin koya?
Ai ni in ki ga na zauna yanzu na je gona na dawo kenan.
Aiki za a biyo.
Malam, gona ka ai gidanka.
Ƙwarai kuwa.
Ka saurari matarka ka ji menene matsala, ka saurari yayanka ka ji meye matsalar su. Amma kai ka fita ba mu huta ba malam, kana gida ma ba mu huta ba.
Za a yi, za a yi. Can ake ginawa in gona ta yi kyau, hirar ma sai ta yi kyau a gida.
Wallahi Allah irin ku ne mazan da suke sa mata su je su ta muku tona asiri a gari. Su je su ta ba da labari suna tona sirrin gidansu a wurin wasu. Shekara.
Wannan dama hali ne, mai hali baya dainawa.
Ka haɗu kawai da mace a Daidaita Sahu, ba ka taɓa ganin ba ta taɓa ganin ka ba, duk abu yana damun ka yana ta cin ka, ka rasa wanda zaka ga ya ka tona sirrin ka a wurin ta. Saboda rashin lokaci da kuke ba mu ba za ku ba mu ba mu.
Wallahi kuwa. To.
Gaskiya abin da nake so in gaya maka, wallahi ba dan mutuncin da yake tsakaninmu da gidan nan da gidan su Malam Shehu ba, da an fasa auren nan. Gaskiya da an fasa shi. Haba, amma dai abin da nake so da kai, ka je ka sami yar, kai mata magana. Ka ji kan ko?
Na ji.
Kada ka kuskura ka sake ka nuna cewa ka taɓa son ƙanwarta.
Shi kenan.
Ka je kuma ka ɗauke ta, ka je ka same ta, ka ɗan jajja ra'ayinta. Ɗan hoton nan dai, ka je ku ɗan yi hoto.
Hoto?
Eh, ita ma ta san cewa eh ai da gaske kake yi. Ka ji kan ko? A'a, ba wai kana wani kai wani shiru makahon da ya tsinka garaya ba. Gaskiya nake gaya maka. Kuma wallahi ina so, ba wai ina baka shawara ba ne. Umarni na nake baka.
To amma dai Hajiya, kin san fa shi so ga yadda yake. Kuma a ce shi kenan zan yi ƙoƙarin in danne, in cije, in dage, in ga ban nuna mata ɗin ba.
Har sai ka cije ka daure ka dage. To ko da wasa in kana so a zauna lafiya. Kai kanka ka san cewa idan ta fahimci cewa dama ka so ƙanwarta, wallahi ba za ka zauna lafiya da ita ba. Ka ji kan ko?
Shi kenan Hajiya, za a dai abin da kike so insha Allah.
To, dan da ba kawai shawara nake baka ba, umarni ne.
Ba komai.
Yawwa. Allah ya maka albarka.
Yaya?
Lubna.
Na'am.
Ke ce a hanya?
Wallahi. Ina wuni, ya gajiya?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Wai hutu naki ya ƙare ne kika dawo?
Yaya, hutu fa bai ƙare ba.
To me da ke?
Yaya, ji ne an ce wai za a yi biki gidan nan nan da sati ɗaya.
To kawai saboda za a yi biki sai ki dawo? Ke za a aurar?
To yaya, ai na ga ana nema a ma yayata saki yadda babu ruwa ne.
Ashe ke ma haka kike? Haris ne zai aure. Ba magana ake ta wani abin nan ba, kuma ke an gaya miki kuna da matsala. Ko ana ta muku magana ke ma ana ta kukunsa miki ni ki shiga ki je ki huta, ki je ki a cika yanki. Duk suna nasa an can hajjin ayi suna cikin gida. Sai na dawo.
Har yanzu ba zai canza da fushin shi ba.
Haɗuwar jini, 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 haɗuwar jini.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Ango, kai ce kai ne a gida.
Ni ne.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
Madalla. Ba ku yi waya da ita ba ne?
A'a, ba mu yi waya ba ai.
Kana nufin ba ku yi waya ba?
Ƙwarai da gaske ba wayan da muka yi.
To me yasa?
Ba ni da lambar ta.
Baka da lambanta.
Ƙwarai da gaske.
Amaryan da zaka aure a satin nan ka ce mun wai baka da lambanta?
To bata bani ba, ni kuma ban tambaye ta ba.
Haba dan Allah. Amma kai ka san halin Zara, na san kunya ce yasa bata karɓi namban ba, amma ai kai wayayye ne, ai kai zaka iya tambayan namban ta ko ta baka. Amma ka ce baka da namban ta?
To, shikenan.
To yanzu me matsala?
Matsalar kawai na maganan pre-wedding picture ɗin nan ne da za a yi. Na riga na turo mata komai kuma ta riga ta sani. Ko ba haka ba ne?
Haka ne, amma na san yanzu tana wurin aiki. Na san yanzu sai ta dawo sannan za ta zo wajen.
Kai kanka ka san yadda Zara take son aikinta. Ko a cikin gidan nan idan Zara ta makara saboda aikinta, a hargitse fa take tafiya. Don shi haka kai haƙuri.
To wai shi wannan aikin wane irin aiki ne ne? Eh, a cikin irin wannan rana mai muhimmanci, al'amura sun riga sun kankama ce lokacin biki yayi, amma kuma shi wannan aiki da ba za a iya barinsa ba, aikin kuma da ba lalle ne ma ta ci gaba da yinsa ba. Ni fa gaskiya aikin nan ya fara isa ta. Gaskiya ya ishe ni wallahi.
A'a, a'a.
Gwaran ga miki gaskiya.
Ka san yadda Zara take son aikinta kuwa? Wallahi za ku iya samun matsala in dai akan maganan aikinta ne. Ka bi ta a hankali in dai akan aikinta ne. Yanzu ka yi haƙuri, mama tana ciki, bari in kira ta. Ina so.
Tsananin so nake wa matata. Tsananin so nake wa matata.
Zuhura haka?
Ba wannan wani itace ne aka bani, wani malami ya ce.
Daga yau ka daina zuwa ofis. Kamfani ni ce zan ringa zuwa ba kai ba.
Dan tsananin so nake wa matata.
I love you.
Kai na san salon fuska ya kare ma ai. Ai ni da kai sai dai mu haɗa majalisar shan shayi mu gaisa, kai ko ofis ɗin nan wajen rot.
Me faru?
Ki so ni sosai mu damƙe soyayya.
Zuhura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsananin so.
So nake wa matata.
Sahura!
Na'am.
Haba Sahura, yaya za ki aje min tarkace babu sinadari?
Yanzu abinci nawa ne ya zama tarkace?
Sanin kanki ne ba kowane lemo nake iya sha ba, kin san saboda ina da gyamban ciki.
Dakata mai gida. Lemon Real Fresh kake magana akai.
Kwarai.
Ni ce nan na ɗauka na shanye saboda shine lemon da ake haɗa shi da zallar kayan itaciya ba tare da algus ba.
Ta yaya za a abinci ya iya ciwa babu Real Fresh?
Ya yawaita akwai ina je ka samo.
Muna gabatar muku da sabon lemon juice na Real Fresh mai ɗanɗano kala-kala. Mango, kiwi, pineapple, orange, mixed fruit. Kamfanin Aztec bai tsaya a nan ba, har da ruwan roba mai daɗi da lafiya mai suna Real Aqua. Muna da lemon Real Fresh na sachet sama da kala 12. Ana dillanci da kasuwancin lemon Real Fresh a kamfanin Golden Sweet da ke lamba 83 Ibrahim Taiwo Road, daura da El Duniya a ginin Eco Bank a birnin Kano. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya Real Fresh.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,